Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 45. Amadu. Tunda Aya ta bar gidan yake tsaye gurin, ya kasa gaba bare baya. In fact, bai ma san ina zai nufa ba, ko da fita yayi. Sai da ya hango innarsa tana fitowa ɗakinta sannan ya ta maza ya juya zai fita. Na Larai da ta fito da mayafi a hannunta ta yi sauran ƙwalo masa kira. "Amadu, kai!" Tsayawa yana faɗin, "Na'am inna." Inna Larai ta taho hanyar ƙofar gidan. Tana faɗin, "Mu je ka raka ni gidan Uwaliya, kuma dama ina son yi magana." Ba don ya so ba, sai saboda ta yi masa riga malam masallaci yasa ya amsa mata. Gabansa sai wani irin faɗuwa yake fas fas, ya rufa mata baya. A hanya suna tafiya ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "To, ka ga dai abin da ya faru tsakanina da mahaifinku yau ko? Ka gani dai a dalilin yarinyar nan da bana so bana ƙaunar na buɗe ido na ganta tare da kai aure na ya mutu. Shekara nawa muke tare da mahaifinku, amma sanadiyar ta ya ce na je ya sake ni." Shi dai Amadu bai ce komai ba, sai binta yake kansa a ƙasa. Na Larai ta wani wawan ajiyar zuciya ta ce, "To, ka ji da wai dama wallahi ka bar ganin na bar gidanku. Da wasa mahaifinka ya sa ka dawo da yarinyar nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba zan yafe nonona da ka sha ba idan ka dawo da ita saboda ganin bana gidanku. Daga ranar ka kaddara ba ni na haife ka ba, ko da kuwa bayan na mutu ne." Sauran kallonta ya cikin wani irin yanayi, ta gyaɗa masa kai ta ce, "Ƙwarai da gaske." Kasa cewa kuma ya saboda yadda kalmominta suka sa ya shiga ruɗani. Ta ce, "Ga ƙannenka nan ka kula da su, saboda ban sani ba ko zan dawo ko kuma shi kenan na tafi kenan. Idan kun samu lokaci kwa dinga zuwa duba ni a can gidanmu." Gyaɗa mata kai a hankali jikinsa a sanyaye ya ce, "To inna, insha Allahu ma za ki dawo." Ta kwafa mai haɗe da ajiyar zuciya ita ma sai bata sake cewa komai ba. Suna zuwa ƙofar gidan Uwale ta tsaya tare da cewa, "Ka je maza, kada ka rasa sallah a jam'i, sai ka zo." Ya ce, "To inna," tare da juyawa ya koma. Inna Larai sai da ta ga tafiyarsa tukunna ta shiga gidan Uwale da sallama. Uwale ta yi busu-busu a cikin fulawa tana aikin taliyar murji, ta amsa da fara'a tana faɗin, "Ƙawa, ke ce da yammar na haka?" Na Larai ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi kau, dole ce yanzu ma ta kawo ni." Uwale ta ce, "Sannu, ƙaraso ki zauna." Sauke mayafinta Inna Larai ta tana faɗin, "Ƙawa, ki taya ni jimami da farin ciki." Uwale ta ce, "To, fara sanar min abin farin cikin tukunna na ji, sai mu raba biyu." Na Larai ta ƙasa da murya ta ce, "Auren Ahmadu da shegiyar yarinyar nan yau." Sai ta mata alama da yatsu biyun hannunta, index da middle, ta gwada mata kamar scissors na yanka yadi. Uwale ta hangame baki cikin tsananin farin ciki da mamaki ta ce, "Ya mutu?" Na Larai ta ce, "Murus ma kuwa." Shewa Uwale ta tare da rangaɗa guda tana faɗin, "Alhamdulillah, shegiyar ta yi gaba." Na Larai ta ce, "Ahab, tuni ma har ta riga ni ficewa ta bar gida." Uwale ta ce, "To, ina shi Ahmadu ɗin kuma?" Na Larai ta ce, "Yanzu nan muka rabu da shi a ƙofar gidanki. Ban ba shi damar da zai samu su yi magana da baban ba. Na sanar masa ko da bayan raina ya mayar da ita ban yafe masa ba." Uwale ta ihu ta ce, "Iye ke ƙawa, shi kenan dai yanzu kin yi maganin su duka?" Na Larai ta ce, "Ba nan gizo ke saƙa ba ƙawa." Uwale ta ce, "To, me kuma aka yi?" Na Larai ta ce, "Malam ya sake ni." Salati Uwale ta fara idanunta a waje ta ce, "Ya me?" Na Larai ta ce, "Wallahi kuwa." Nan ta kwashe labarin yadda aka yi ta sanarwa Uwaliya. Uwaliya cikin fuskar jimami ta ce, "Ke kuwa ƙawa, wa ya aike ki sa yara su yi mata haka? Tunda dai kin san dai yanda malam yake son yarinyar nan, ni anya ma yana yi wa 'ya'yan da ya haife shi irin da ya haifa irin sannan?" Na Larai ta kyaɗe baki ta ce, "Ni fa zan iya ce maki ban damu da sakin da ya min ba. Dan a yanzu nan da kika gani wallahi sakin da na sa Ahmadu ya wa yarinyar can ya fi min komai. Ya daɗaɗa min rai fiye da ai min kyautar maƙudan kuɗaɗe." Uwale ta ce, "Dai da haka dai ƙawa, ai wannan babbar magana ce. Yanzu ina zaki je kuma to da kika fito gidan? Kina nufin tafiyar zaki? Ko dan yara ai ya ci ki zauna tunda dai kin kafa gida." Na Larai ta ce, "Bari na tafi gidanmu, can ina da damar da zan ci kare na babu babbaka, kuma yara na san za su zo har inda nake." Uwale ta gyaɗa kai ta ce, "I kuma da wannan dan wannan." Na Larai ta ce, "Yanzu ma nan jira nake a shiga sallah na samu na kama hanya, saboda bana wuce yanzu kowa yana kallo na ba." Uwale ta ce, "Haka ne, kin yi dabara kam, gara ki zaman ki sai duhu ya shiga tukunna sai ki tafi." Hira suka yi sosai, suka sake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi gidan mata 10. Sai da aka yi sallar magariba ne da isha sannan Inna Larai ta yi wa Uwale sallama za ta tafi. Uwale ta rako ta har bakin soran gidan tana faɗin, "Sai na zo gidan ƙawa, sai mu ƙarasa tattaunawa." Inna Larai ta ce, "To sai kin zo ɗin."
Har Inna Larai za ta tafi, Uwale ta ce, "Ab, wani kuwa na ce ya magana tsohuwar gidanku ne? Shiru shiru, babu ita babu labarinta. Tunda ta tafi ganin gida, na ce anya ba mutuwa ta yi a can ba? Suka ɓoye suka ƙi sanarwa iyalinta." Inna Larai ta ce, "Wai iya kike magana?" Uwale ta ce, "Ita mana nake nufi. Watanni kusan 2 fa yanzu rabonta da garin nan. Ko dai ta koma can da zama ne?" Inna Larai ta ce, "A'a, ina jin dai daɗi ta tarar a can ɗin, shi ya sanya ta zauna. Amma in dai iya ce ba za ki ji ta shiru ba, har wannan lokacin babu wani motsi." Uwale ta ce, "Allah ya kyauta, wannan tsohuwa ba dai son duniya ba." Inna Larai da ta gaji da zancen ta ce, "Ƙawa, sai an kwana biyu, bari na sauri na tafi." Suka yi sallama, Inna Larai ta wuce cikin sauri ta lungunan bayan gidan mata 10. Uwale da ke laɓe sauran gidan tana hangen wucewarta ta jinjina kai ta ce, "Yanzu wa zai yi zaton haka al'amarin nan zai kasance? Wa zai ce wata rana Wada zai iya rabuwa da Larai?" Sai kuma ta kama bakinta da sauri ta koma cikin gida. Ta hau tattare shanyar taliyarta da ta bushe. Tana yi tana waƙa, sai kuma maganar iya da ya dawo mata ta tsaya kamar abin arziki tana kallon tsakar gidan da ba wani wadatacce ba ne ba. Ta ce, "O ni Uwaliya, anya tsohuwar nan bata zame musu mushe ba a can suka rufe maganar kada iyalinta su tashi hankalinsu?" A fili kuma ta furta, "Kin ga Uwaliya, babu ruwanki. Raba kanki da maganar wannan mutane, kada a zo ana cewa kin ce kina rantse-rantsen baki faɗa ba." To, jama'a, wai dama iya na nan da ranta? Ai ko ni na yi zaton mata mace ta ne. Wai da gaske dai Ahmad ya saki Aya ne? Ikon Allah kenan. Ko yaya za su yi idan Baba Wada ya ji wannan magana? To, mu ƙara dai nutsawa a cikin labarin miji. Ana idar da sallar Isha. Iyami ta fita gidan tana cewa, "Shalele, ina zuwa, bari na je gidan uwani." Aya dai na kwance ta yi shiru tana tunani, yayin da duniya da abin da ke cikinta suka dame ta suka sa ta dinga shiga ruɗani. Rayuwar aurenta da komai da ya faru cikin shekara ɗaya kacal ya tsaya mata a rai. Wani gefe na zuciyarta ya shiga tambayar ta, dama haka saki yake? Ko da a ce mace ba ta son aure, idan miji ya ce ya sake ki, haka take ji? Hawayen da suka sako idanunta ta yi saurin sa hannu ta goge. Wani gefe na zuciyarta da ke bata ƙwarin gwiwa duk lokacin da ta ji tana neman gazawa ya ce, "Just chill out Aya. Dama fa can ki tuna kina da buri. Auren kuma saboda an fi ƙarfin ki ne yasa kika karɓa, amma ba so kike ba. Yanzu lokaci yayi da zaki yi amfani da damar da ta same ki, ki taimaki kanki da rayuwarki. Abu mafi muhimmanci a yanzu shine ki yi tunanin ta ina zaki samu lafiya. Bayan nan komai zai zo maki da sauƙi insha Allah." Barmashi mai ciwo ta tare da ƙarasa share guntayen hawayenta a fili da muryar kuka ta ce, "Ta yaya zan samu lafiya? Waye da ni da zai tsaya min na warke? Anya zan koma kamar da? Ko shi kenan rayuwata ta zo ƙarshe? Na san babu wanda ya taɓa irin ciwo na a garin nan, kuma ban san wanda aka yi wa tiyata ya warke ba. Na tabbatar babu wani burin da nake da shi wanda zai cika a yanzu, tunda ban san yaushe, a ina da kuma lokacin da zan warke ba." Sai ta sake fashewa da kuka sosai. Daga gefen zuciyarta mai ƙarfi ta ji an ce, "Kada ki yanke tsammani da rahamar Allah Aya. Ki tuna ke fa musulma ce, kuma wanda ta yi imani da Allah, ta yarda da rukunan imani, ta kuma yarda da ƙaddara mai kyau da akasinta. Shin ba Allah ne ya jarabce ki ba a yanzu? Abin mamaki ne gobe ki tashi ki ganki ma da lafiya, ya yaye miki ciwon ba tare da an yi miki tiyata ba." Girgiza kanta ta saurin yi ta furta, "Babu abin mamaki a lamarin Allah. Astaghfirullah wa atubu ilai." Da sauri ta dinga maimaitawa a fili da cikin zuciyarta, har sai ta ji zuciyarta ta natsu ta dawo daidai. Tunanin umminta ne ya sake dawo mata. Tun daga lokacin aurenta da rigimar da aka yi har dai abin da Allah ya tsara zai faru ya faru yau, ma'ana rabuwar auren. Sai kuma Baba Wada shi ma wanda shine mutum na biyu da tunaninsa ya sake zuwar mata. Gabanta yana dukan uku uku, cikin muryar kuka ta ce, "Ya Allah, kada ka ba wa kowa daga cikin family damar da zai ce na koma. Bana son koma, bana son zama a gidan nan. Bana fatan sake kasancewa ƙarƙashin inuwar aure da shi. Yanda ya rabu da ni a yanzu, Allah na roƙe ka, kai min canji mafi alkhairi daga gare ka." Sake share hawaye ta sannan a hankali ta lumshe idanunta da take jin sun yi mata nauyi. Bayan zafin da suke kamar ta zuba masu barkono, ta shiga sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. Iyami. Sake da baki uwa nake kallon Iyami da ta gama koro mata jawabin duk yanda aka yi, kamar yadda Aya ta sanar da ita. A jikin uwa ne abin da zaka kalla ka tabbatar tana da rai, idanunta ne take motsawa. Sai can kamar wanda aka yi playing ɗinta da ƙarfi ta furta, "Danƙare. Wai yanzu kina nufin auren Ayatullah ya mutu? Yaushe ma ta koma gidan ne? Allah na tuba.
Ina ce shekaran jiyan nan na muka maida ita. Iyami ta ce, to gashi nan dai sun kaɗo min ‘yar tun gabanin magariba. Yanzu haka tana can gida, na baro ta tana ta aikin kuka. Uwani ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai duniya, ni uwani mai yarinyar nan ta tsarewa matar nan ne haka da za ta kashe mata aure. Kai kai kai, wannan yarinya tana ganin rayuwa. Iyami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to kin dai ji yanda abu ya faru, shine na ce bari na zo na sanar maki halin da ake ciki. Tunda Hausawa suka ce wai abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa. Idan da hali yanzu ni zuwa ne mu je gidanmu mu ɗebo mata wasu cikin kayanta, tunda ban yi tunanin wani abu makamancin haka zai faru ba, shi yasa duka na tattara kayan aka tafi da su ranar da kuka maida ita. Daga nan kuma sai mu yi magana da Wada, tunda shi ne ubansu su duka. Na tabbatar da ya san abin da ke faruwa ba zai bari ta taho ba, ko kuma a ce shi bai biyo sawunta ba. Uwani ta gyaɗa kai ta ce, to ban ita take ba, amma dai wannan maganar ina ga da mun yi haƙuri mun jira muga kamun ludayinsu. Idan Allah ya sa zuwa gobe wani daga cikin gidan ya zo tambayar ba'asi, sai mu yi masa bayani. Kin ga mun san sun damu da rashin ta a gidan kenan. Idan kuma babu wanda ya biyo sawunta, to sai mu sa a je a kwaso kayanta. Da haka sun nuna mana zaman nata a can bai da fa'ida kenan. Iyami ta gyaɗa kai cikin gamsuwa ta ce, to uwa ne, ban ita take ba ni ma, amma duba da yanda Wada ya ɗauki Shalele ɗaya da 'ya'yan cikinsa, ina ganin kamar idan muka jira har sai ya ji maganar daga baya ya zo, ba mu yi masa adalci ba. Gara tun wuri mu je mu sanar masa. Wallahi ko rantsuwa ne ba za ki bi ni bashin kafara ba. Da Wada ya san da wannan maganar ba zai bari ta kamo hanya ta zo ba, kuma har a kawo wannan lokacin ki ga shiru bai biyo sawunta ba shi ma. Na tabbatar bai ko san abin da ake ciki ba. Ki tashi mu je gidan yanzu mu dawo. Wani tana sauke ajiyar zuciya ta ce, to shikenan, ban ƙi abi shawarar ki ba Iyami, amma maganar gaskiya tunda har uwarsa ta sa ya sakar mana ‘ya, ina ganin a wannan lokacin ya kamata mu tsaya mata mu nemar mata ‘yancinta. Wancan karan an nuna mana fin ƙarfi da son rai, amma a wannan karan sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Mu je gidan. Ta miƙe kamar a fusace ta ɗauki hijabi tare da ɗaukar makulli tana sake faɗin, tashi mu je maza mu dawo. Iyami ta miƙe cike da ƙwarin gwiwa suka fito gidan. A hanya suna tafiya babu mai cewa komai tsakaninsu har suka iso gidan mata goma. Allah ya taimake su suka samu Baba Wada bakin layi. Ganinsa tare da mutane yasa Iyami cewa da Uwani, mu je cikin gidan mu jira sa. Bai kamata mu yi irin maganar nan a tsakiyar hanya mutane suna wucewa suna kallon mu ba. Uwani ta ce, i gaskiya ne. To mu shiga gidan, ko Asma'u na nan za ta sanya a kira mana shi. Suna barin gurin Baba Wada da ya ga wucewarsu ya taso saboda yana tunanin ba lafiya ba a gidan. Da yake tun fitarsa ɗazun nan da yamma bai koma ba. A tsakar gida su Iyami da suka fara shigowa suka tarar da su Inna Asma'u da suka dawo gidan biki suka tarar da mummunan labarin abin da ya faru gidan. Sai hayaniya suke ko sallamar da suka yi basu ji ba. Inna Asma'u cikin takaici na faɗin, ku me ya kai ku fi sabilillahi ku yi wa yarinyar nan haka? Ni fa sam ban ga dalilin ƙiyayyar da kuke mata ba. Ta bawa ta ce, a'a fa yaya Asma'u, ke ma aikin ɗana ƙiyayyar daga baya da kika watsar, mu ko muna da dalilin mu na yin haka. Inna Asma'u ta ce, ai dama ban ce maki ban yi ba, amma ni har ga Allah ban taɓa ƙin Aya ba, kawai dai na kame kaina ne saboda ganin ba wanda take shiga harkarsa, idan ta zo ba ta kula kowa, kuma mu da muke matan yayyen mahaifinta ai mu za ta girmama ba wai mu mu girmama ta ba. Ai yanzu ga irin ta nan, ita ma Larai shawara ce ba ta ɗauka. Banda haka har ina ita ina sa ba a yi wa Aya irin wannan cin mutuncin. Wallahi da na san haka za ta faru da ban fita bikin nan ba sam, saboda Aya ya ce a gidan nan kamar kowa. Yanda za a raba gidan nan a bawa kowane ɗaya haƙƙinsa, ita ma dole ne a fitar mata da nata. Inna Asabe ta ce, ni wallahi duk ba wannan ba, ba wannan ne ya dame ni ba. Tozarcin da suka yi mata shi ya fi tsaya min a rai. Kamar ba jinin ku ba, Larai fa auro ta aka yi, kuma ana iya sakinta. Aya fa duk tsiya jinin gidan nan ce, babu wanda ya isa ya canza haka. Ko mutum ya ƙi ko ya so wallahi ‘yar Bukar ce, duk da kuwa cewar da ake ba ta kama da shi ko mahaifiyarta, amma duk wanda ya san Bukar sani na haƙiƙa ya kalle ta idan tana tsaye zai tabbatar jininsa ce ta haƙiƙa, saboda babu abin da ta mance bata ɗauko ba na yanda yake. Baba Wada da basu san ya shigo ba kamar yanda basu san su Iyami sun shigo ba, duk da irin sallamar da suka ta kwaɗawa, da yake hayaniya suke sosai shi ya hana su ji. Cikin kakkausan murya Baba Wada ya tsawa ce, to to to, wannan hayaniyar da ake kuma na menene? Ku ba ku san dare yayi ku bari ba? A'a, kowane lokaci kawai ku ku damu bayan Allah ku cika musu kunne, ba safiya ba rana kuma babu dare. Kun ɗauke su duka ɗaya. Ina Asma'u ta jiyo ta ce, a yi haƙuri yaya. Mun dawo daga biki ne muka tarar da mummunan labarin abin da ya faru, shine muke mai da zancen. Baba Wada ce, to kuma ba za a bar wa safiya ba? Inna Asma'u ta ce, a yi haƙuri.
Ya kalli sauran jama'ar gidan yana gyaɗa kansa, ya ce duk za mu haɗu da ku gobe idan Allah ya kai mu. Sannan ya juya gurin su Iyami da suke gefe sun gama sauraron zancen da ake yi. Ya ce sannunku da zuwa Iyami. Inna Asma'u da Inna Asabe da ma sauran 'yan gidan wanda sai yanzu suka gansu duk suka sake yin shiru kamar ruwa ya ci su. Baba Wada ya ce Asma'u a kawo musu abin zama. Da sauri ta amsa da to yaya. Tabarma ta kawo ta shimfiɗa tana ba su haƙuri, ba su san sun shigo ba. Iyami ta ce babu komai ai. Sai sannan suka gaisa, Baba Wada ya zauna saman bencinsa suka gaisa da su. Kafin shiru na wani lokaci ya biyo baya. Baba Wada ɗin ne ya fara jefo tambayar, Iyami in ce dai lafiya, na gan ku yanzu. Ko wani abu ke faruwa da Ayatullahi ta muku aiki? Iyami ta girgiza kai ta ce ko ɗaya Wada. Dama mun zo ne mu ɗebar mata kayan sawarta mu kuma yi magana da kai. Baba Wada ya ce to Ayar bata nan ne dama? Yaushe ta je can gidan gurin ku ne ban sani ba. Ko kuwa wani abu ta ce an yi mata. Kallon juna Iyami da Uwani suka yi kafin Iyami ta gyara zama ta shiga ƙorowa Baba Wada bayanin duk abin da Aya ta sanar mata ya faru. Baba Wada da ya shiru yana sauraron ta cike da mugun mamaki ya ce ita Larai ɗin ta sa Ahmad ya saki Aya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato sai da dai ta shiga ta fita ta kashe auren nan. Ta kuwa a bakin igiyar aurenta ɗaya da ya rage. Ita da dawowa gidan nan sai dai ko idan bana numfashi. Iyami ta girgiza kanta ta ce a'a Wada, kada ka yi haka dan Allah, ko dan saboda 'ya'yan da suke tsakaninku ka yi haƙuri ka sassauta mata. Ai idan hankali ya ɓata hankali ke dawowa da shi. Kada ka biye mata ku taru ku zama ɗaya. Baba Wada cikin ɓacin rai ya ce ai Iyami ki ƙyale ni da ita kawai. Da kin san wace ce Larai ba za ki ɓata yawun bakinki wajen bani haƙuri ba. A zaman nan da muka yi aƙalla shekaru 30 ni na san irin mugayen halayenta da na gani wanda sai da suka sa ni nadamar aurenta. Wata irin mace ce ita mai wuyar sha'ani. In ba dan ta same ni ɗin tsayayye ba ne da cin kashin da zan fuskanta daga gare ta Allah yayi yawa da shi. Larai, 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 ai Allah kaɗai ya san wace ce ita. Sosai Baba Wada ya saki jiki ya shiga yi wa su Iyami complain har da labarin irin halayenta. Iyami da Uwani dai sai mamakin yadda har ya iya zama da ita suke yi, don sam ba mace ce da namiji zai alfaharin ya ji daɗin zama da ita bace ba. Uwani ta yi ajiyar zuciya ta ce dan ƙare. Lalle Wada kai kaga abin da ka gani a zaman ku. Allah ya ƙara maka haƙuri ya zaɓa abin da yake mafi alkhairi. Baba Wada ya amsa da amin. Iyami ta ce to Wada za mu ɗibar mata kayan ne mu koma mu dare yana yi. Haƙuri Baba Wada ya shiga basu yana cewa Iyami ai ba sai kun ɗebi kaya ba. Dole ta dawo ɗakinta ta zauna tunda ba Larai ke aurenta ba. Iyami ta girgiza masa kai ta ce a i to Wada kada ka ce na katse maka hanzari ko ne maka ba daidai ba. Na shiga al'amarin 'ya'yanka amma magana ta domin Allah ina so ku fahimce ni, auren nan tun farkonsa ni da ku mun san yadda aka yi sa. Kafin a yi ba a zauna da su yaran an ji suna son juna aka zartar da hukunci. Aure a yanzu ba fa kamar zamanin ba ne da iyaye za su nemar maka aure. Ita ma macen a ba da aurenta ba tare da sun ga juna ba kuma a yi auren a haka a zauna lafiya. Zamanin su yara daban da namu. Sannan tun da Larai ta furucin tsinuwa hankalina bai kwanta ba. Idan dantani ce akan maganar auren nan na Shalele da Amadi, ina ga ka fara neman su su duka biyan ka zauna da su ku yi shawara kafin ka yanke hukuncin da ba zai yi daɗi ba gaba. Na baya dai ya faru amma ina so ku duba gaba. A yanzu aure yana hannun Amadi tunda shi ne namiji wanda ragamar gida ke gurinsa. Idan ya nuna maka yana da ra'ayin Shalele ta dawo, to ni ba zan hana ba ta dawo ɗin. Amma idan aka samu saɓani ina ga a yi haƙuri a basu dama zaɓar wa kansu abin da suke ganin shi ya fi. Kai mahaifi ne ba za ka so wani abu mara daɗi ya faru da su duka biyu ba. Tunda Larai ta furucin zama ajalin Shalele gara a fara yi wa tufkar hanci tukunna. Ko kuwa kuke gani? Ta tambaye su. Uwani ta gyaɗa kai ta ce ƙwarai da gaske. A fara tuntuɓar shi a ji idan yana da buƙatar ta dawo shi kenan. Baba Wada ya gyaɗa kansa ya ce to shikenan Iyami. Insha Allahu zan masa maganar. Duk yanda ake ciki kuma zan sanar maku. Iyami ta gyaɗa kanta sannan ta tashi tare da yi masa sallama. Da kanta ta shiga ɗakin Aya ta ɗebar mata kayan sawarta sannan suka fito. Inna Asma'u da Inna Asabe dai suna tsaye suna kallon ikon Allah har zuciyoyinsu ba su daɗin abin da ya faru a gidan ba. Suna tsaye suna kallon Iyami suka yi masa sallama suka tafi. Inna Asma'u ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, yanzu me kenan Larai ta aikata dan Allah? Ina dalilin wannan abu da ta sa Ahmad ya aikata? Ai gashi nan ta janyo an sake ta ita ma, kuma na tabbatar a yanzu igiyar auren ta ɗaya da take ragewa da ta rage tana nan tana lilo. Tunda kika jiya ya faɗa wasu Iyami matsalolin da ya fuskanta tare da ita, wallahi da ƙyar ya dawo da ita. Inna Asabe ta ce Allah ya kyauta. Mu dai wannan izina ne a gare mu da duk wani mai hankali.
Inna Asma'u ta ce amin, suna barin wajen. Amadu